Abu wayanda suke kusa kuma sa kusa da su, saboda cikin manyan-manyan malumman mu ɗaya ya zo nan yana zaune, kuma nisa ya fito. Ashe ya kamata wayanda suke kusa ya kamata su fito. Shi ne babban malamin Sheikh Shahid Ramadan. Mu da yake za mu karu, su za su kara mu, amma ya fito, ya kamata a masa a fito da sauri. To idan malamin mu a Sheikh Abubakar Sirrin mai, kamar yadda muka ce mutane, zai yi magana akan menene ɗariƙa, menene faida. Idan malam ya shirya, wanda tafaddal mashkura
Mutanen mu a kula da recording mutanen mu.
wa jazakallahu khairan. Gaskiya ne, an tunasar da mu mutanen mu, yana da kyau a dinga kulawa da recording, yana da kyau. Malam, bismillah.
A bari, bari.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Da kai kaman za ka zo gaba kadan.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق،
Menene? Me kake nufi? Kujera. Ok, zauna.
ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. أيها الحضرة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Hadaran babban malaminmu, murabbinmu, a Sheikh Shahid Ramadan, hadaran babban malaminmu a Sheikh Muhammad Ikiri, zuwa su Malam Oba da Malam Oba, ga Malam Joho, ga limaminmu, ga babban malami na Sheikh Ilyas, ga malaminmu a Sheikh Shu'aib, da sauran jama'a baki ɗaya, iyaye maza da mata, ‘yan uwa almajirai, muna maimaita wannan gaisuwa ta musulunci wanda ke kunshe da rahama da jin kai na Ubangijinmu Allah da albarka. Muna kuma cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A ba da bashin lokaci ba, ina jin malam ya gabatar da maudu'i da za mu yi zance a kai, shine at-tariqa da al-faida. Wannan maudu'i kuma shine ajandan mu na Majma'u Shabab Tijaniya. Duk inda muka yi zama, wannan maudu'i tana da muhimmanci ƙwarai. Ko da an yi mata wata ƙari, to ita take zama farko, saboda ita ne abin da ke rikita hankulan wasu mutane. To an ce mu yi zance a kai menene tarika, menene faida. In an ce a tarika Tijjaniya, shine al-manhaj tasawwur al-islami as-sunni al-khalis, shine tafarki na sufanci, hanya gurabu na sufanci akan addini na musulunci, akan tafarki na Annabi Muhammad salkakakka wanda babu dauda tare da ita. Kalma ta farko, a tasawur, ma'ananta, in ji wani babban malami ana ce masa Yasin Rushdi, yana cewa in an ce maka wani kaza sufi ne, ma'anansa man safa min al-kadar wamtala min al-fikr Allah 'anil bashar wastawa indahu az-zahab wal madar. Shi wannan shi ake ce masufi, shi ne wanda na farko safa min al-kadar, ya samu sarkaka ga barin gurbatar zuciya. Duk wata cuta da ke iya kama zuciyar mutum, wanga bawan Allah ya sarkake zuciyarsa ga barin wanga cuta, kamar girman kai, kamar karya, kamar zalunci, kamar hassada, kamar sun kai, kamar jiji da kai, ga sunan ga sunan. Waɗannan halaye baki ɗaya sun yi nisa ga barin wanda yake shi sufi ne. Na biyu, imtala min al-fikr, da'iman ya cika da tunani a cikin lamarin Allah. Yana faman gane hakikalin Allah saboda ya bautata masa yadda ya kamata. Kamar yadda yake cewa inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard. Wannan tafakkur shi ma gaba ne cikin siffa da sufi. Sa'annan na uku, in qata ila Allah anil bashar, ya yanke bukatarsa da mutane, yana faman sada bukatarsa da Allah. Duk abin da yake nema kawai sai Allah, bai buƙatar komai, bai buƙatar kowa sai dai yardan Allah. Sa'annan na ƙarshe, istawa indahu az-zahab wal madar. Az-zahab zinari, wal madar da dusi daidai ne a wurin sufi. Shi ba ruwansa, ma'ana ba kwadayin duniya a zuciyarsa. Wannan siffofi guda huɗu, in mutum ya tara su, to yana kan tafarki na attasawuf, tafarki na tarikar sufaye, musamman tarika Tijjaniya. Sa'annan wannan tarika Tijjaniya islamiyya, ma'ana tana kiyaye dukkan shari'a na musulunci gaba ɗaya, ba ta kauce ma shari'a ba. Abinda musulunci ke koyarwa, ita tarika take koyarwa. Ka shari'in ka ba za a baka ba sai in ka zama musulmi. Sa'annan kuma a sunni, kana kan tafarki na Annabi Muhammad. Da ne mamaki za ka samu wasu jama'a suna faman ba kansu wanga suna, amma ko sunan suna fama ne su ba kansu ko ba ta zama tare da su, saboda siffofinsu da halayensu ba su dace da sunna na Annabi Muhammad ba. In kana son ka ga sunna na manzon Allah, sai ka dubi ɗan tarika Tijjaniya. Alhamis gama na ƙarshe kenan, sarkakakka, ma'ana hanya ne wanda ba ta ba dauda. Duk wani abin da za ka gani na kazanta, wani ɗan tarika na tare da ita, to ba wannan tarika ta sa shi ba, sai dai shi ya kwamaso shiriritansa da yamayamansa ya kawo ciki, amma ba tarikar take cikin wannan lamari ba. Sa'an nan mu tafi kan hadafi na tarika Tijjaniya. Hadafin tarika Tijjaniya ita ce at-tauhid, kadaita Allah da bauta. Sa'an nan na biyu, al-ma'rifatu billahi ta'ala, sanin Ubangijinmu Allah madaukakin sarki. Duk abin da ake buƙata kenan, kadaita Allah da bauta, sa'an nan fahimta da sanin wane ne Allah. Domin Allah na cewa a cikin hadisin kudusi, fa'arifuni qabla an ta'buduni, ku sanni gabanin ku bauta mini. In ba ku sanni ba, kai ba ta'buduni, kaga za ku yi mini bauta. Shi yasa wannan lamari na tarika Tijjaniya ita za ta nuna maka ka san wane ne ubangijin mu Allah Tabaraka wa ta'ala. Sa'annan kuma tana tafiya ne akan wasu ababa guda uku, saboda sau da yawa ana ribatar wasu waɗanda ba su fahimci menene tarika ba. Ana ribatar su Ciki sun san shari'a, suka san hakika. Ga gwarzon malamin mu a Sheikh Alhaji Ibrahim Niass radiyallahu ta'ala anhu, wanda ya ba da daurinsa a cikin Rabitatul Alamin Islami, ƙungiya bana World Islamic League. Shehu Ibrahim Niass radiyallahu anhu yana cikin waɗanda yake su suka assasa ta. Ka ji mamaki, saboda sai ka samu in ana zance sai a ce maka wai mu ma abin da muke faɗi, sai a ce maka Shehu ya ce. Mamaki, Shehu Ibrahim Niass radiyallahu anhu ai kamusu ne shi da kansa, dictionary ne cikin ilimi na shari'a da hakika gaba ɗaya. Shi yasa in ya zama shi ne shugaban ka, to ba ka da fargaba, ya san Allah, ya san manzon Allah. To mamaki ma sai ka ji su sun ce cikin zance sai a kafa hujja, Ibn Taymiyyah ya ce, sai a ce maka a Nasiruddin Albani ya ce. To suna kiran suna waɗannan sunan nan annabawa ne, sahabbai ne, suna cikin tabi'ina, to ya suke kafa hujja da zancen su? Amma an ce Shehu Ibrahim sai ga mutane sai su rikice. In an zo wurin ilimi, to jikokin Shehu Ibrahim ba waɗannan mutane ba sauran su ba ne. Suna tare cikin wannan Rabitatul Alamin Islami, saboda ka san wannan tarika ba namu ilimi ne. Shehannun baki da sun tara ilimi, sun san abin da suke ciki, ba lamari ne na son zuciya ba. Suka yi zama, aka ba kowa wasu mintoci da zai zance. Shehu Ibrahim Niass radiyallahu anhu lokacin shi ya tsaya madadin West Africa gaba ɗaya, ya kai kansa, aka ce wani zance zai yi ga mutanen Afirka? Ya ce musu mutanen Afirka ba su buƙatar wani zance, ku Larabawa kuke buƙatar zance. Ya ce mutanen Afirka su Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sun yarda da shi, suna son sa, suka yarda da sahabbansa, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Usman, Ali, dukkanin su baki da suna son su. Amma kuke da matsala, sai ka samu wasu suna bin Sayyidina Ali, suna son sauran, ka samu wasu suna son sauran, suna son Sayyidina Ali, suna kin sauran sahabban manzon Allah. Shi yasa kuke buƙatar zance. A lokacin lamarin shi an ga bai shigo Afirka ƙwarai ba. Sai suka ce, shin kana da wata hujja? Ya ce ina da hujjoji da yawa, kuma hujja a Alkur'ani, a hadisi na Annabi Muhammad. Ya ce musu, ku sani ba wannan zama namu, laisa minkum ahadun a'lamu minni bil kitabi was sunnah. Baki na ku da muka haɗu, babu ɗaya cikin ku da ya kai sanin Alkur'ani da hadisin manzon Allah. Suka ce ai za ka ƙetare iyaka, Allah na cewa wa kulli zi ilmin alimu. Allah shi ya ce ai ni ne wannan alimu. To irin wannan mutum da ya san abin da yake ciki, ya san abin da ya taki, nan take tambaye su, ya ce ku Larabawa kuna buga ƙirji da dangantakanku. Mutum ya san sunan ubansa, ya san sunan uban ubansa, ya san na kakan ubansa, ya san na kakan kakansa. Ina son kowa cikin ku ya karanto mini nasabarsa. Sai wanda ya soma ɗaya, biyu, uku, huɗu, wani ya kai biyar, wani biyu, wani uku. Shehu Ibrahim ya kare shi ma faɗi nashi ɗaya ɗaya har biyar. Ya ce ina son na wanda na faɗi biyar nan kowane ɗaya daga cikin ku ya karanto mini. Sai suka sauran zaune sun kasa. Shehu Ibrahim ce to kowa saurara, na ce ni ne wannan alimu, kuna gardama. Ya ce kai ka ce sunanka kaza, ubanka kaza, uban ubanka kaza, kakanka kaza. Haka baki dan sai da kina ma kowa abin da kowa ya sani. Shehu Ibrahim yana kan tafarki Na alkitabu wa sunna, kuma ya kai mu buga ƙirji da shi, ya kai mu kafa hujja da shi, saboda ya yi ma addinin musulunci hidima. Littattafai ba da ya buga musulunci daidai 75 cikin shari'a da hakika, gaba ɗayansu ya haɗa komai. Kuma yana mai kai matuƙa a cikin kiyaye shari'a na musulunci, ba ka gani yana kaucewa. Yana cewa wasala ilahi nafsi yantahara la'ura aminu ila ma laysa fi shar'i jaiza. Yace ba ka taba gani fa ni Shehu Ibrahim. Da farko ya ce sala ilahi nafsi, Ubangiji na Allah sala ya kiyaye mini nafsi, zuciya na, ba ni ba son zuciya. Ba ka gani na ina karkata zuwa ga abin da yake ba bai zama ja'izi ko ba halal ne a cikin tafarki na shari'a ba. Shi yasa wannan tarika na sufanci tarika ne na shari'a, tana kan shari'a, tana kan musulunci, ba ta kauce ba. Sai dai kana iya hango wasu a cikinmu suna tare da mu, amma suna tare da wasu yama-yama. To in ka ga waɗannan yama-yama ba aikinmu ba ne, wannan sharar su ne, faman su ne. Wannan yana nuna mana cewa tun abin da muke kai, tun da shagabanninmu sun san shari'a, suka san hakika, wannan na tabbatar mana da cewa abin da muke yi gaskiya ne kuma daidai ne. In mun koma a cikin Alkur'ani, dukkan abin da za ka samu muna yi gaba ɗaya, sai ka same su ga sunan dalla-dalla, ba ma sai an gaya maka ba. Masu kiran kansu da wata suna, suna sarkake kansu, su ke kan tafarkin manzan Allah, sai ka samu halayensu yana saba ma koyarwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mu da muka yi shiru, muka kama Allahnmu, muka kama son Annabi Muhammad mu kake ganin tafiyar Annabi a cikin tafiyar. Ka duba mu gani mana, Annabi Muhammad na cewa wai iza ra'aytum ar-rajula ya'tadu al-masajida fashhadu lahu bil iman. Wa in kuga mutum yana yawan samuwa da masallaci, to ku masa shaida da imani. Yau sai ka duba, in mun shiga sallan asubahi, da an yi sallama an kama lazimi kenan, ai istighfari, ai salati ga Annabi, ai la ilaha illallah, a kuma zo a kare wanga azkarun tarbiyya. Kafin mutum ya bar masallaci sai ga magani ya soma wayewa, yana son zama masallaci. Bayan sallar la'asar haka muke zama mun lazumi, bayan magariba ba mu fita, sai muna cikin masallaci ne har a yi isha. Ba kuma muke so ba, muna neman yardan Allah Tabaraka wa ta'ala. To amma sun kaga sun gane masallaci, to an samu wani zagi ne ake yi. In an yi zagi sai a yi kuwa, to wannan ke zaune da su masallaci. Amma in an yi sallama ko kuma fita masallaci ake yi. Ana sallama gidi-gidi ake fama a rabu da masallaci. Mu ke zama mu nemi yardan Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan sunna ke na manzon Allah. Manzon Allah na cewa da in zauna a cikin masallaci tun daga hudowar alfijiri har zuwa ga hudowar rana shine mafi alkhairi a gare ni da duniya da abin da ke cikin duniyar baki ɗaya. To wannan ina kake samun sa? Sai ne tare da 'yan tarika Tijjaniya. Su ake yawan ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce mana innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal qanitina wal qanitat was sadiqina was sadiqat was sabirina was sabirat wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat wal khashi'ina wal khashi'at wal hafizina furujahum wal hafizat. Sai ce والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Ce lalle kaga musulmai maza da mata, da mu'minai maza da mata, da masu sakankancewa ga Allah maza da mata, da masu gaskiya maza da mata, da masu azumi maza da mata, da masu sadaka maza da mata, da masu tsoron Allah maza da mata, da masu kiyaye alfarajinsu maza da Ambaton Allah, Allah ya ce a'adda Allahu lahum maghfiratan, shi Ubangiji mu Allah ya musu tanadi ko tattali na gafaransa, wa ajran azima, da kuma lada mai girma. Su wane yawan ambaton Allah za mu samu wuri. Ka je Allah na ce muna ranar Juma'a, to wanda ma sabon labarin ce. Allah cikin Alkur'ani suratul Juma'a yana cewa: ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil juma'a fas'au ila dhikrillah wa zarul bay' zalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Sai ce fa idza qudiyatis salah fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillah wazkuru Allaha kathiran la'allakum tuflihun. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka imani da Allah, idza nudiya lis-salati min yawmil juma'a, idan an kira ga sallah ranar Juma'a, fas'au ila zikrillah, ku yi sauri zuwa ga wannan sallah da Juma'a, wa zarul bai'a, ku rabu da sayi da sayarwa, zalikum khairul lakum, wannan shine mafi alkhairi a gare ku, in kuntum ta'lamun, in kun sani. Sai ce fa iza qudiyatis sala, idan an gama sallah na Juma'a, fantashiru fil ard, ku wasu a doron kasa, wabtagu min fadlillah, ku nemi falala na ubangijin mu Allah, ku je ku kasuwanci. Sai ce wazkurullaha kasira, ku ambaci Allah ambato mai yawa, da annakum tuflihun, albashin za ku samu rabo na ubangijin ku Allah. Wannan umarni ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ka lura da gani su ke raya wannan umarni na Allah, su ne yan tarika Tijjaniya. Mu za ka ga tun da ƙarfe 4:30 an zauna kenan a ambaci Allah har lokacin da rana za ta faru. Sai ka ji wasu suna cewa wai a Alƙur'ani aka ce a karanta. To in Alƙur'ani ne, yaushe kuka zauna bayan Juma'a kuka karanta Alƙur'ani har sallar magariba? A sa zauna Alƙur'ani ne, to ya kamata sallar magariba ko kafin magariba ƙarfe 5 sai a zauna a buɗe Ƙur'anai, ya so a ta karantawa har sallar magariba. Ina muka taɓa ganin wannan? Ba a yi. Tare da cewa Alƙur'ani zikiri ne, amma Annabi Muhammad yana cewa afdalu zikiri la ilaha illallah, mafificin zikiri shi ne ka ce mai la ilaha illallah. Wannan wake raya da wannan? Mu ɗan tarika Tijjaniya. Lazumin safe da maraice za ka sami su gaba ɗaya suna cikin Alƙur'ani, suna cikin sunna na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda kada mu kora kora ga manyan manyan malaman mu, ina jin lamarin faida ita ce kwarara, ma'ananta a Hausa kwararan ne. Shehu Ahmad Tijani radiyallahu anhu ya yi zancen faida gabanin bayyana Shehu Ibrahim Yau radiyallahu ta'ala anhu. Yace ta'ati faidatuna ila ashabi yadkhuluna an-nasu fi tariqatina afwajan afwaja. Wai wannan faida, kwararan tarika Tijjaniya, za ta zo ma mutanenmu, ko za ta zo ma mutane na, ashabina, mutane na kenan. Za ka ga mutane na shiga cikin wannan tarika jama'a jama'a. Da can ba a zama zaman wazifa a wuce mutane bakwai, mutane 10, mutane 12. Lokacin faida na Shehu Ibrahim ba ta kwarara ba. Bayan bayyanan faida na Shehu Ibrahim ya radiyallahu ta'ala anhu, dukkan inda Shehu Ibrahim ya taka ba zai bar wurin ba sai ka samu dukkan mutane sun shiga tarika Tijjaniya. Wannan kwararan faidan kenan. Faidan kuma ba cikin gawobi take ba, a zuciya take. Ka samu kwararan Allah a zuciyanka, ka ga cewa ba ka buƙatar komai, ba ka son kowa sai Ubangiji mu Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba raye-raye ba ne, saboda sau yawa wani lokaci sai ka ji misali ana wasan faida. To wanda ba su sani ba, iyayen mu mata da yara, sai ana ga ai failan menene, wasanni ne. A failan ba wasanni ba ne, failan ba wasanni ba ne, neman yardan Allah ne tabaraka wa ta'ala. Wani ma wani maulidi aka tafi, ya ci abinci, ya ji daɗi, ya masa shinkafa mai na Yaya hannunsa ya ce ai wannan ita ce faida. To gani shi ya sa na shi faida a cikin shinkafa, alhali kuma faidan kenan ba. Kwararan wannan zikiri da ambaton Allah ya wasu ko ina, kaga yara can kanana kanana suna cikin sauru na zaman zikiri da halala da wazifa, shine ainihin faida. Da can ba ka samun matasa a cikin lamarin faida sai tsofaffi, sai in ka keta wasu shekaru tukunnan ka ga mutum an ba shi izinin wannan tarika Tijjaniya. To shi yardan Allah ko ba sai in ka su mutum za ka nemi yardan Allah ba. Kowane irin lokaci ana buƙatar mutum ya sami yardan Allah. Lamari na wannan shari'a da hakika shi ke rikita hankalin mutane har gobe. Suna suka, alhali kuma Ubangiji mu Allah Tabaraka wa ta'ala ya warware muna magana gaba ɗaya a cikin Alqur'ani. Ilimi, in ji Annabi Muhammad, wani guda biyu ne, hadisin sa kuma ingantaccen hadisi. Yace ilmun ala lisan wa ilmun ala qalb. Wai akwai ilimi da ke kan harshe, akwai ilimi da ke kan zuciya. Yace ilimin da ke kan zuciya, zalika ilmun nafi, shine ilimi mai amfani. Yace ilimi ko da ke kan harshe, ya ce wa zalika hujjatullahi ala ibn adam. Wai wannan da ke kan harshe irin nasu nan, to hujjar Allah kenan akan mutane, shi Allah zai kama su. Kaga yan yani tun daga sallah kake sani da kan limamin har kan bayan sa baki ne ba a ikhlasi, ba yi don Allah, ana yi ne don riya kawai. Komin daɗin karatunka, wallahi in bata sauka a zuciyarka ba, aikin banza ne. Ka karanta Alkur'ani da sauti, amma zuciyarka ba kyau, aikinka ba fita. Shi wannan wanda ke da yawan wani ne shi wannan. To shi ke da wanda ya taɓa shi Ibrahim ce bai ji da daɗi. Kana ganin a ɗauki riga na maluma sai a saka, sai ana barna, ana cutar da musulmai, ana cutar musulunci. Wannan shekaran jiya ce an tuna ya aure. To mamaki, shaida mutane da idanunsu mamaki. Kafin ya auri wannan yarinya, da shi da ita kada kada kwafa kada cikin mota suka zo nan Sabon Zango. An zo a auna ta, a mata gunki. Annabi Muhammad da shi da ita kada kuma bai aure ta ba. Annabi Muhammad ba shi aka ce wai ana bin sunnansa. To kafin ma mu je kan manzon Allah, Imam Shafi yana cewa wai la yakhluwanna ahadukum bil mar'a walau kana yuhaffizu al-Qur'an. Wai kada mutum ya kebe da mace su biyu kada, ko da yana wata hadda Alqur'ani ne. To in ba sani wannan karatu da ake yi cikin mota tafsiri ne ko hadisi ne ko ne aka fasarawa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillah.
Allah kara masa lafiya. Ina jin kowa ya ji abin da Sheikh Sirrin Mai ya faɗa. Menene dalika, menene faida? Da in misali za a je a yi wani wasa wanda ya shafi mutanen faila, sai a ce za mu je mu sha faila mu dawo. Wannan kuskure ne, kuskure ne. Shi yasa malam ya gwada mana menene faila. A cikin maganganun malam yana cewa Shehu Tijjani ya gwada menene failan gabanin zuwa mai faila. Yana cewa tati failatun ala ashabi hatta yadkhula an-nasu fi tariqatina afwajan afwajan. Tati hadhihi al-faila wan nasu fi ghayati ma yakununa alayhi min ad-diq wash-shidda. Wai faila na da ta zo amma a hannun cikin sahabbaina, kuma wannan failan nan idan ta zo, failan nan ya zo ba ko wani ya zo yi ba, zai zo ne ya zare mutane a cikin kunci. Menene kuncin nan? Da farko akwai ababen da ake yi ana da kuma musulunci ne, ba musulunci ba ne. Wasu ababen ana da shirka ne.
Aiki a yaƙin banza, mun ce wani ya kama da annabi ta ɓangare da ko a ce ma mutum halifan Allah yana yiwa, amma ba a ce ma duk wanda ce ma wani Allah yana sane ridda ne. Mun ƙwace kanmu, duk wanda ya faɗi ya ce ma wani Allah mu kenan, shi ya faɗi abin shi kuma ya zama mushriki. Da riƙa ya kuɓuta ga barin wannan fas. Shehu Ibrahim na cewa wa asgaru atba'i bari'un min shirki. Wai kankana nan masu bi na Shehu Ibrahim sun kuɓuta ga barin ba masa Allah da wani. To mun kwance kanmu, ba da riƙa ba ne, ba da riƙa ba ne. Da za mu tambaye shi ce ya kuskure shi kenan. Mu'az bin Jabal ga malum masu ne, ga babban malamin mu, ya ce Yaman yana dawowa yayin manzo Allah sujada. Manzo Allah ta masu menene wannan? Sai ya ce wa je Yaman, abin da suke yi mun nan su kenan. Shi yasa mu ma muka kai ne babban babban mu, ya kamata mu rinka maka wannan. Shi manzo Allah ya ce mai ba yi ma kowa sujada sai Allah. Manzo Allah ya tambaye shi uzuri, ya tambaye shi uzuri. Shi yasa an wannan mutumin nan ya faɗi yana sane rinka ne, ba ce ma kowa, ba ce ma wani halitta Allah sai Allah. Allah Allah ne, halitta halitta ne. Shi yasa mun ƙwace kanmu. Malamin ya nuna magana, to ba da bata wani lokaci ba, za mu je kan program na biyu mubasharatan. Shi ne za mu tafi a kan haihuwa. Za a haifar mana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Ana yawan tambayar mutane, ana cewa wai da mun san maulidin annabi ake yi, to me ya kawo maulidin Shehu Tijjani, me ya kawo maulidin Shehu Ibrahim? Idan mun koma Alƙur'ani da Allah ke gwada wayanda za a yi sani a kai zuwa ga Allah, ba annabi kawai ya kira ba. Man yuti Allah wa rasula ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim min an-nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina. A ittifaqan maluma, as-salihina ana nufin maluma. In ka kama malami, wata ni sabila man anaba ilayya. In ka kama malami yana gwada maka kanka, kan yana gwada maka kanshi, rabu da shi, ba mutumin kirki ba ne. Ana kama ka ne a ba Allah. To amma yanzu ka ce muna ba kama kowa sai Allah, wa ya gwada maka Fatiha, Allah ko annabi? Wa ya gwada maka Fatiha? Ba Allah ba ne, ba annabi ba ne, wani kabiru kadan Adam ya gwada maka Fatiha. Shi yasa mutane ake bi a ba da Allah. In ka ce muna a sake kowa a kama Allah, ka sake matoci ka kama Allah, ka sake matoci ka kama Allah. Ba da wata lokaci ba, za mu kira babban malamin mu a shayi wanda muke mai take da Saiful Munkirina. Shi ne malamin mu a Shaykh Muhammad Iklim Sa'id Muhammad, wanda ke madihin Nabi sallallahu alaihi wasallama. Shi ne wanda zai zo ya aiko mana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu wa ardahu wa annabi amin. Idan ba da ya shirya, kafin ba da ya zo ba da lafiya, ka zo mu malamin Malam Ibn Shimfiɗa don ya samu gangara mai kyau. Bismillah.
ألوك الخلق ملكه صفي الله برهم رأيت الاسم كله معروف الغوث برهم شكور عن سلاما لوالأقوال برهم يدير كربلاء وغميد القلب برهم وشوعي سداك قياس الخلق برهم إمام الخلق آتاك إمام الكون برهم ولم تكسر الدين وآل الكسر برهم أردت اللوب آل اللوب برهم وهذا الكون فيها انتهاء الله برهم
Ina son Allah ya daban da wannan Asabar da ke gabanmu sabon.